An nuna min wani abu da aka ce wai sakamakon bayanan da kai a makon da ya gabata akan takarar da shi Profesa Isa Ali Pantami yake yi a jihar Gombe. Wai wani daga cikin masoyansa ma har yake nuna cewar wai ya baka kujerar aikin umara saboda ka burge shi akan yadda kake ƙoƙarin kare shi Profesa. To gaskiya ne ko kuwa dai zance ne irin na social media?
To wallahi ni dai ban sani ba. Kuma kamar ni idan ka ce za ka biya mun umara, mutum nawa nake biya umara, mutum nawa nake biya aikin haji? Amma a taƙaice, tun da ya nuna soyayya da ƙauna, ina ma godiya.
To
Kuma bayan haka, Isa Pantami, kana da bayanin akwai wata local government, ka ga na mance sunanta. Mutanen da suka fito suka fita daga jama'iyyar APC suka faɗo jama'iyyar PDP. Kwamiti na yaƙin neman zaɓen mai girma Profesa shi ya karɓe su. Ina jin ko ƙaramar hukumar Hakwane ne ko ina ne, na mance wallahi. Mutanen suna da bala'in yawa. Sun riga ai ba yanda za a yi ka zo ka ce za ka ci mutuncin jagorori guda biyu a Gombe, da Ɗankwambo da Ɗanjuma Goje. Waɗannan su ne iyayen tafiyar siyasar Gombe. Ka zo ka ce ka raina musu wayo saboda Allah ya baka mulki, ka ce za ka zauna lafiya, ƙarya ne. Maganar APC ba za ta ci zaɓe a Gombe ba. Talakawa suna nan tare da mai girma Profesa Pantami. Musulmi suna tare da shi, Kiristoci suna tare da shi, duk kiristan kirki yana tare da shi, domin idan yayi zai yi adalci. Malami ne, malami ne a tsangayar Turanci, malami ne a tsangayar Larabci. Don haka zai yi adalci, zai wa duk wani ɗan Gombe adalci. Kuma su Kiristoci za su sha mamakin irin adalcin da zai musu. Wallahi zai ba Yarima Bakura ai malami ne da ya hau shari'ar Musulunci, waɗanda ba musulmin ba suka ce wallahi su ƙara da aka yi wannan shari'a, da yawa an karɓo musu haƙƙinsu da suke bin mutane da ku sun cinye. Shari'ar Musulunci adalci gare ta. To don haka ko ba a yi shari'ar Musulunci a Gombe ba, idan dai i zama Profesa ina kan mulki, to za a yi wa kowa adalci. Sannan kuma mutum ne shi da iriga isan harka ta zamani ta game da sadarwa, 'yan Gombe za su samu aikin yi da yawa. Don yanzu ina jin mutanen da i nemo wa abubuwa a social media ɗin nan suna da yawan gaske 'yan Gombe. Don haka ina tare da shi, mutanen Gombe suna tare da shi. Duk mutumin arziki wannan ike Gombe, kai mutumin kirki wannan yake son ci gaban Gombe, dole zai so Profesa Pantami. Kuma ina tare da shi domin mutumin kirki ne, mai hankali ne, mai basira ne. Kuma duk abin da za a gaya masa na yanzu an gaya wa shugabanni waɗanda suka fi shi, ballantana shi. Duk wannan abubuwan da aka yi da wannan iskancin da waɗannan mawaƙan suka yi, wallahi ba abin da zai zama wa Pantami illa ya zama masa taki, domin ita gaskiya kamar rana ce.
Amma kwamanda, ka san
idan ta fito ba wannan isa ya ɓoye ta.
Tasirin gwamnati idan ludayin tana kan ɗau, anya kuwa ƙwace goruba a hannun mai yatsu aiki ne ƙarami ka ce wai za ta iya?
To dakata, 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 dakata. Mu mun ƙwace goruba a hannun mai yatsu.
A ina?
Mun ƙwace gwamnati a hannun Goodluck. Mu kuma ba mu da ko sisi. Kana ganin yaƙin neman zaɓe ma kati muka ringa sayarwa talakawa lokacin Buhari. Kuma muka kwaci gwamnatin Allah ya bamu a hannun masu yatsu, muka ƙwace gorubar. Don haka ba sabon abu ba ne. Ai yanzu yanda mutanen Gombe suka komo da karakiyar wannan gwamnatin, na rantse maka da Allah za su fito na fito da wannan gwamnatin, su ce ba su yarda da duk abin da ya gaya musu ba. Wancan karan ma fa mun san yadda aka yi ikomo fa. Wallahi tallahi ni na san yadda aka yi komo. Ka san dai cewa ni sirikin mutanen Kuna kai ne ni, kuma basarake ne ni.
Fulani daga can take.
Yawwa, ka san basarake ne ni. Dan haka na riga na san komai, na san abin da aka yi amfani da shi aka ci zaɓen a wancan lokaci.
To ai baka nan aka yi zaɓen, kana Kano fa, kwamanda.
Ballantana yanzu. Wallahi ina Kano, amma ka san cewa ni a matsayina na hakimi ina da magoya baya talakawa a ƙasa na.
Kana samun labari kenan kake nufi?
Ina samun labari, ana bani labari. Don haka Isa Pantami zai zama gwamnan jihar Gombe da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Za kuma a canza wa gyambo kafa. Kuma idan muka hau Muna kira da Profesa ka yi bincike ka karɓo wa mutanen Gombe haƙƙinsu da aka yi fafa lola da shi.
Na me kenan?
Haƙƙi.
To haƙƙi kamar ya?
Haƙƙi kamar dole a duba kwangilolin nan na ƙarya na buge.
Wai a bincike gwamnati?
Dole a bincike shi. Wallahi dole a bincike shi. Isa Pantami, idan baka bincike shi ba, baka yi wa mutanen Gombe adalci ba.
To komanda, wannan magana Ita ma tana da nata matsayin a cikin jam'iyyar ka ta APC, tunda a makon nan da muka yi ban kwana da shi an ce
magana gaskiya.